Rahotanni sun tabbatar da mutumin da ya fito ya ce ya yafe wa Maryam Sanda, Alhaji Ahmed Bello Isa, shi ne mahaifin Bilyaminu. Dangin Bilyaminu sun ce mahaifin nasa bai sake zuwa ya duba ɗan nasa ba tun daga ta'aziyyar rasuwar mahaifiyar Bilyaminu bayan ta gama wankansa a shekarar 1981. Dangin Bilyaminu sun yi zargin cewa miliyan 10 mahaifiyar Maryam Sanda ta baiwa mahaifin nasa domin ya saryantar da jinin ɗansa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Rahotanni sun tabbatar da cewa mutumin da ya fito ya ce ya yafe wa Maryam Sanda, Alhaji Ahmad Bello Isa, shine mahaifin Bilyaminu. A cikin wata wallafa da Bulama Bukarti ya yi a shafinsa na Facebook, ya ce ya tattauna da dangin mahaifiyar Bilyaminu Bello, wanda Bilyaminu ya girma a hannunsu tun daga ranar da mahaifiyarsa ta dawo gida domin yin wankansa. Idan dai za a iya tunawa, an yanke wa Maryam Sanda, 'yar tsohon jami'in Aso Saving, hukuncin kisa ta hanyar rataya a watan Janairun shekarar 2020. Hakan dai ya biyo bayan tuhumarta da kashe mijinta Bilyaminu Bello a rikicin da ya ɓarke tsakaninsu a cikin gida a Abuja a shekarar 2017. Wannan lamari dai ya tayar da hankalin jama'a a wancan lokacin, inda aka yi ta kiran hukumomi su ɗauki matakin da ya dace da ita. Mahaifin Bilyaminu ya yi watsi da shi. Dangin nasa sun ce mahaifin Bilyaminu, Alhaji Ahmed Bello Isa, bai sake zuwa ya duba ɗan nasa ba tun daga ta'aziyyar rasuwar mahaifiyar Bilyaminu a gidan iyayenta da ya je bayan ta gama wankan Bilyaminu a shekarar 1981. A cewar dangin na Bilyaminu, mahaifin bai taɓa sanin ci ko sha ko sutura ko jinya ko karatun Bilyaminu ba. Sun ƙara da cewa akwai lokacin da kakar Bilyaminu ta tura shi hutu gurin mahaifinsa, Alhaji Ahmed Bello Isa, lokacin yana makarantar firamare domin su san juna, a kuma kai shi gurin kakanninsa na ɓangaren uba a ƙaramar hukumar Isa ta jihar Sokoto, amma mahaifin nasa ya sa shi a mota aka dawo da shi Birnin Kebbi gurin iyayen kakar tasa a ranar da ya je gurinsa. Bayan haka sun ƙara da cewa mahaifin na Bilyaminu ya yi aiki na tsawon shekaru 2 a garin Birnin Kebbi, amma bai taɓa leƙa gidan kakar Bilyaminu inda ya girma ba domin ya duba yaron nasa ba, hasali ma ɓuya yake yi domin baya son a san cewa yana garin. Kazalika, bayan ƙara taɓarɓarewar lamarin, sun ce bai halarci ɗaurin auren Bilyaminu na farko ko na biyu da aka yi da Maryam Sanda ba, ko tambayar auren nasa bai je ba. Duk da kasancewar Alhaji Ahmed Bello Isa a matsayin mahaifin Bilyaminu, lokacin da ya samu labarin mutuwarsa bai je jana'iza ko ta'aziyyar Bilyaminu ba. Bayan rasuwar Bilyaminu, lokacin da aka je kotu, sun ce bai taɓa halartar kotu domin bibiyar shari'ar kisan Bilyaminu ba. Sannan sun ce sam bai tuntuɓe su kafin ya fito ya yi wannan maganar ba, kuma babu wanda ya tuntuɓe su game da yafewa Maryam Sanda, kuma su ba su yafe ba. Bayan haka sun yi zargin cewa miliyan 10 mahaifiyar Maryam Sanda ta baiwa mahaifin nasa domin ya saryantar da jinin Bilyaminu Bello. Tun dai bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yafe wa Maryam Sanda ake ta cece-kuce kan wannan batu.